Hibba!
Me kake kira na?
Kin manta Anty Anani za ta yi sabon bidiyo yau, kuma ta ce akwai babban lesson akan labari na yau?
Ka je ka nemo mana wayan mama, ni zan duba falo, kai kuma ka je ka duba ɗakinta, muyi sauri.
Gashi nan na gani.
Anani ce, gatanan gatanan ku. Akwai wasu ƙawaye biyu, Minal da If Amari. Waɗannan ƙawayen biyu komai nasu tare suke yi, a unguwa ɗaya suke zaune, kuma makarantarsu ma ɗaya, ajinsu ɗaya. Komai tare ake musu. Minal ba ta son ciye-ciye, amma If Amari tana son cin chocolate da ice cream. Wata rana sai If Amari ta ce wa Minal cikinta yana ciwo. Minal ta ce, "If Amari, kin kuma cin chocolate da ice cream ko?" If Amari ta ce, "A'a, ban ci ba." Sai Minal ta buɗe jakar makarantarta, ta ga babu chocolate ko ɗaya a ciki. Sai ta ce, "If Amari, gaya min gaskiya, kin cinye chocolate ɗinki duka a lokaci ɗaya. Da muka zo da safen nan na ga chocolate guda uku a jakanki." Sai If Amari ta ce, "Yi haƙuri Minal, da gaske ne na zo da chocolate guda uku, amma na cinye su duka a lokaci." Sai Minal ta ce, "Na san naki ne chocolate ɗin, amma cinye su duka a lokaci ɗaya haɗama kenan, shi yasa cikinki yake ciwo. Bari in baki wani labari. Akwai wata tsohuwar mikiya da ke zaune a kusa da wani rafi. Wannan mikiyar tana da ƙiwuyar zuwa nemo wa kanta abinci. Ga ta daf da rafin, amma ta ƙwammace ta zauna da yunwa. Wata rana da ta ga yunwa zai kashe ta, sai ta je daf da rafin ta zauna, ta hargitse fuskarta kamar za ta yi kuka. Sai wani ƙaguwa ya fito ya ganta a wannan yanayin. Sai ya ce mata, "Anti Mikiya, me ya same ki?" Sai Mikiya ta ce, "Ƙaguwa, tsoro ne ya kama ni, kuma ina cike da baƙin ciki, domin wannan rafin dab yake da bushewa, kuma idan hakan ya faru, to tabbas yunwa zai kashe ni. Saboda haka, na yanke shawarar tashi in koma kusa da wani rafin domin in dinga samun abinci." Sai ƙaguwa ya ce, "Allah sarki Anti Mikiya, amma ya kamata a ce kin ceci rayuwar dabbobin da ke cikin rafin nan, domin idan rafin ya bushe duk mutuwa za mu yi." Sai Mikiya ta ce, "Me zai hana? Zan taimaka muku, zan dinga ɗaukar ku ɗaya bayan ɗaya a bakina ina maida ku can, har sai na gama kwashe kowa. Amma tukunna bari in je in nemo wani rafin, in na samu sai in dawo in kwashe ku." Ƙaguwa ya ce, "To shi kenan, sai kin dawo Anti Mikiya." Ai kuwa Mikiya ta tashi firrrr, bayan kwana 2 sai gata. Ta ce, "Ƙaguwa, na samu wani rafi a bayan gari amma fa da ɗan nisa. Saboda haka da kaɗan kaɗan zan dinga ɗibar ku ina maida ku can." Ƙaguwa ya ce, "To mun gode." Shi kenan sai kullum Mikiya ta zo ta ɗauki kifi ɗaya zuwa biyu a bakinta, sai ta kai su bayan gari ta cinye su. Kullum haka, kullum haka, har sai da kifayen nan suka ƙare tas sauran ƙaguwa. Ai kuwa ta zo ta ɗauki ƙaguwa a bayanta, sai suka tashi furrrr, sai dai ko nisa ba su yi ba. Ƙaguwa ya leƙa ƙasa, sai ya ga ƙasusuwan kifayen da Mikiya ta cinye. Sai ƙaguwa ya ce, "Anti Mikiya, waɗannan ƙasusuwan fa?" Sai Mikiya ta ce, "Au, waɗannan ai ba komai ba ne, kawai mu tafi." Ƙaguwa ya ce, "Au, daman wayo kika yi mana? Ashe daman ke haɗamammiya ce? Kullum sai kin zo kifaye ki zo ki cinye su, ki zubar da ƙasusuwansu a nan? To yau dubunki ya cika." Ƙaguwa ya saka hannunsa mai kaifin kibiya ya shaƙe Mikiya. Mikiya ta dinga kakarin mutuwa, ta faɗa ƙasa tum, ta kurkurje a baki. Tun daga ranar Mikiya bata kuma zuwa rafin su ƙaguwa ba. Sai Minal ta ce, "If Amari, kin ji labarin haɗamammiyar Mikiya, saboda haka haɗama babu kyau, ki daina cinye duka chocolate ɗinki a lokaci ɗaya, ko don kada cikinki ya miki ciwo." Sai If Amari ta ce, "La Minal, Mikiya haɗamammiya ce ƙwarai da gaske, kuma ba ta da amana. Gaskiya haɗama babu kyau. Minal, daga yau ba zan kuma yin haɗama ba. Ba zan kuma cinye duka chocolate ɗina a lokaci guda ba, kuma ba zan kuma yin ƙarya ba. Na koyi darasi, na gode ƙawata." Ƙurunƙus kan ɗan
Ba dai su Hibba sun saurari Anty Anani su kaɗai ba. Sun san yadda na ƙwallafa rai ina saurara Anty Anani ta sake sabon labari kuwa? Kai, yaran nan Allah ya musu albarka.
Ke,